Kayan bacci ne a jikinta. Na ta waro ido ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ke?" Wasu na ɗingishi da ƙyar ta ce, "Aljanun dare." Na ta jingina da bango a mugun tsorace tana zaro ido ta ce, "Aljanun dare kuma?" Bismillahir Rahmanir Rahim. Nihat kashi na 17. Wasu ta gyaɗa kai da ƙyar ta ce, "Akwai sa a gidan nan wallahi. Ɗauko min jakata da hijabi na." Na hankalin ta yi mugun tashi ta ce, "Ganin su kika yi?" Wasu na sauke numfashi ta ce, "Na ce ki ɗauko min jakata da hijabi." Na ta ƙi motsawa daga inda take saboda tsoro. Husna ta yi zaman dirshan a ƙasa ta rasa inda za ta sa ranta. Ta ji daɗi saboda azabar da take ci. Gaba ɗaya shatin bel ɗin jikinta ya yi jajir ga su ruɗu-ruɗu. Na da ke ta kallon ta a mugun tsoro ta ce, "Husna, kalli jikin ki fa." A fusace Husna ta ce, "Ki ɗauko min jakata da hijabi na ce." Na ta juya ta koma ɗaki da sauri bata ga Khalil kwance inda ta bar sa ba. Cikin sakan 5 ta fisgo hijabi, jaka da wayar Husna ta fito da gudu daga ɗakin. Husna na ganin ta ta miƙe, ko ina na jikinta na rawa. Ta amshe jakarta da hijabi da waya. Bayan ta saka hijab ɗin ta nufi ƙofa da sauri. Na ta fashe da kuka ta ce, "Tafiya zaki ki bar ni, Husna?" Ko tsayawa ba ta yi ba, balle ta juyo ta saurari Nihat. Tuni ta buɗe ƙofar falon ta fice da sauri. Ta saka takalminta. Tana isa bakin ƙofar ta ga sakata kawai aka sa mu gate ɗin. Babu mukulli ta buɗe ta fice daga gidan. Nihat ta koma ɗakin Khalil da gudu ta kulle ƙofar. Kan darduma ta gansa sallah ma ya kasa tashi tsaye. Ta durƙusa nan kusa da gado tana kallon sa, kana ganin idonta ka san a tsorace take sosai. Har ya idar ta ga ya faɗa kan dardumar ya kwanta ya kulle ido. Ita dai tana ta zaune magana Husna na mata yawo a kai. Can ta miƙe a hankali ta nufi ban ɗakinsa. A buɗe ta bar ƙofar bayan ta kama ruwa ta ɗauro alwala ta fito da sauri. Tana idar da sallah ta juya tana kallon sa. Tashi tai ta koma inda yake ta duƙa, hucin zafin jikinsa kawai take ji. Ta dinga kallon sa a hankali ya buɗe idanuwansa jin ta a gefensa. Ta ɓata fuska ta to kuma ka ce kar in kira Abba. Wayarsa da ta hango gefen gado ta kai hannu ta ɗauka, ya yi ƙarfin halin ƙwace wayar a hannunta ya lumshe idonsa. Tagumi tai tana kallon sa a hankali ta ce, "To ni ya zan yi?" Tana ta zaune gefensa har gari ya waye gaba ɗaya. Tunda ya amshe wayar a hannunta bai sake buɗe idonsa ba. Duk da baccin da take ji amma bata iya yi ba tana gefensa a zaune. Lokaci ɗaya ta ga ya yunƙura ya miƙe zaune, ta zaro ido ta koma baya ta ce, "Amai za ka yi?" Ya sunkuyar da kansa kafin wasu lokacin ya koma ya kwanta ya kulle ido. A hankali ta kai hannu kan goshinsa ta ji har sannan da zafi. Ya buɗe ido yana kallon ta. Ta ce, "To safiya ya yi yanzu, ka bani wayar in kira Abba." Murya can ƙasa ta ji ya ce, "Ɗauko min takarda da biro." Ta ce, "Takarda da biro kuma?" Jin bai ce komai ba ta miƙe har ta nufi ƙofa sai ga ta ta dawo da gudu ta tsugunna ƙasa kusa da shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Husna ta ce min akwai aljanun dare a gidan nan, duk sun mata duka bakinta ya canza ya yi wani iri." Ya shiru kawai. Na tana ta kallon sa jin bai ce komai ba. Bayan wasu 'yan sakanni cike da ƙarfin hali ya ce, "Ba za ki ɗauko min ba?" Ta maraice ta ce, "To wai ba na ce maka tsoro nake ji ba? Ni ba zan iya fita ni kaɗai ba wallahi. Bayan wasu na ta ce min aljanun dare na gidan nan." Da ƙyar ya miƙe zaune ya nuna mata jakarsa, murya can ƙasa ya ce, "Ba ni shi." Miƙewa ta ta tafi ta ɗauko jakar ta ajiye masa tana kallon sa. Ya jingina da gado kana ganin sa ka san ba shi da wani ƙarfi. Bayan wasu 'yan sakanni a hankali ya buɗe ɓangaren jakar ya ciro jota da biro ya ciri takarda guda ɗaya ya ɗaura kan jota ɗin. Ya fara rubutu da biron. Iya layi huɗu ya yi rubutun sai kuma ya rubuta lambobi huɗu sannan ya ajiye biron ya kwanta. Ta ɗau takardar tana kallon rubutun sai kuma ta kalle sa. Ta ce, "Wa ya koya maka rubutu haka?" Ya nuna mata makullin mota ya ce, "Ki je kemis ki ba su, akwai ATM card ɗina a nan, ga pin ɗin nan na rubuta miki. Current ne account ɗin." Sake baki ta tana kallon sa ta sake kallon takardar hannunta. Sai ta ce, "Lallai kai ne zaka wani rubuta ma kanka magani? A ina ka san magani da har zaka rubuta ma kanka? Ko mutuwa kake so ka yi?" Fuske takardar hannunta ya a fusace ce, "Bar shi ma." Ta wani harare su ta ƙwace takardar ta ce, "To a ina aka ce ka siya maganin nan ka sha tun da kai ba likita ba ne?" Kamar ba zai bata amsa ba dan shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa, sai kuma ya ƙarfin halin cewa, "Likita ya turo min jiya da daddare." Ta ce, "Wannan da ya zo ya duba ni ran nan?" Miƙa mata hannu ya ce, "Idan ba za ki je ba, ba na takardar." Taɓa baki ta ta miƙe ta nufi inda mukullin motar yake ta ɗauka tare da mukullin gida da ATM card ɗinsa. Sai kuma ta kalle sa ta ce, "Saving account?" Ba tare da ya buɗe idonsa ba da yake kulle ya ce, "Current ne." Tsayawa ta tana kallon sa sai kuma ta ce, "Ka san me current account kuwa?" Ya buɗe ido a hankali ya ce, "Ba ni ba sai kin je ba kuma." Ta turo baki ta ce, "To ai ni dai ba ruwana, idan na je aka sa current aka rufe maka account ɗinka." Daga haka ta nufi ƙofar har ta buɗe sai kuma ta dawo ta maraice ce, "Ni fa tsoro nake ji." Lamshe ido kawai yayi, ta yi shiru tana kallon sa, can ta buɗe ƙofar a hankali ta fita kafin ƙiftawar ido. Sai ga ta a harabar gidan tana mai da numfashi. Gun motar ta nufa ta buɗe ta shiga ta kunna sannan. Sauka ta ta nufi gate amma ta kasa turawa har za ta koma ta gaya masa sai kuma a hankali ta ce, To ai shi ma ba iyawa zai ba tunda ba shi da lafiya.
Lafiya. Buɗe gate ɗin ta fita ƙofar gida. Ganin wani mutum ta ce, "Don Allah ka taya ni buɗe gate ɗin nan, zan fita da mota." Yana shigowa zai buɗe mata ta tafi ta shiga motar. Bayan ya buɗe ta fita da motar. Tana gani ya kulle gate ɗin ya fito, ta yi masa godiya sannan ta sauka ta kulle gidan da bukulli ta hau motar zuwa kemis ɗin. Bayan magungunan har da allurai ta ga an haɗa mata. Ta ba su ATM card ɗin, har da za ta ce musu saving ne don bata yarda da current, sai dai kuma ta ce current ne. Suka cire kuɗin su suka mayar mata da ATM card ɗinta. Ta amsa ta dinga jujjuyawa tana kallon sa. Daga ƙarshe ta amshi ledar maganin ta fito ta tafi zuwa inda ta yi fakin. Nihad na isa gida sai da ta ƙara neman wanda ya buɗe mata gate ta shiga da mota sannan ta kulle gidan. Godiya ta yi masa ta nufi ƙofar shiga ciki ta buɗe ta tsaya tana bin ko ina a falon da kallo. To ta ina aljanun dare za su shigo gidan nan bayan ko ina a kulle yake? Sai kuma ta yi ƙarfin halin shiga tana tafiya a hankali ta ƙarasa ɗakinsa ta buɗe ta shiga. Kwance ta same sa yadda ta bar sa, ta yaje ledar maganin hannunta ta durƙusa tana kallon sa. "Ga magungunan na siyo." Ya buɗe ido a hankali yana kallon ta. Ajiye makullin da ATM card ɗin hannunta ta fita daga ɗakin zuwa kicin. Ba ɗauki lokaci ba ta dawo ɗakin riƙe da kwaf ɗin shayi ta ajiye masa ta ce, "Gashi." Tashi ya zauna ya buɗe ledar maganin da ta kawo ya fiddo su gaba ɗaya. Ta ɗau kwaf ɗin shayin ta miƙa masa ta ce, "Gashi." Ya kalli kwaf ɗin ya kalle ta sai kuma ya amsa. Komawa gefe ta yi ta zauna. Lokaci lokaci take satan kallon sa kamar yadda shi ma yake satan kallon ta. Da sun haɗa ido kuma sai kowa ya ɗauke kai har ya kusa shanye shayin sannan ya ajiye kofin ta ga ya fara haɗa allura. Tana ta kallon ikon Allah ita dai ta ga ya sauke jins ɗin jikinsa. Zaro ido ce ta kau da kai da sauri ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Bayan wasu 'yan sakanni ta juyo a hankali sai ta ga sirinjin babu komai a ciki. Ta miƙe da sauri ta ce, "Me yasa zaka ma kanka allura?" Bai ko kalle ta ba ya buɗe maganin ya sha da sauran shayin da ya rage sannan ya koma ya kwanta ya lumshe ido. Ta dinga kallonsa da mamaki. Har bayan kusan minti 10 bata ga ya buɗe idon ba sai ma ta ga kamar barci yake yi. Juyawa ta yi ta fita daga ɗakin ta koma falo ta zauna. Ko minti 15 bata yi a falon ba ta ji ana ƙwanƙwasa gate. Ta tashi da sauri ta koma ɗaki. Bacci ta ga yana yi. Ta ɗau makullin gidan ta fita zuwa gate ɗin. Amina ta gani a tsaye sanye da uniform ɗin Islamiyya don ranar Lahadi ce. Amina na miƙa mata waya ta ce, "Ina kwana, wai gashi Umma za ta miki magana." Na ta amshi wayar sai ga kiran Umma. Ɗagawa ta yi ta kai kunne daga ɗaya ɓangaren Umma ta ce, "Kin isa gidan Amina?" A hankali na ta ce, "Umma, ina kwana?" Umma ta ce, "Ya haka ne ha tun jiya ina ta jiran ki shiru. Na ta kiran wasu na kuma bata ɗaga wayar ba, ko ta bar gidan ne?" Na ta ce, "Eh, ta tafi Umma." Umma ta ce, "To amma ba sai da na ce miki kar ki bari ta bar gidan ba sai mun gama magana da ke." Na ta ce, "Ni ma tashi ne na ga bata gidan." Umma ta ce, "To Allah ya kyauta, kin tambaye sa kuwa?" Na ta ce, "Eh Umma, ya ce min sunan mamarsa Nihat." Umma ta ce, "Amma dai ke shashasha cewa wuya. Sai kika yi shiru kika ƙyale sa da ya ce miki haka?" Na ta ce, "Wallahi haka ya ce min." Tsaki Umma ta ce, "Ba ki da wayo ko kaɗan wallahi, kuma ban ga alamar zaki wayan nan ba. Ai shikenan sai ki ta zama da direba. Ni sai an jima." Haba sai ka ce ba mace ba, ki rasa yadda zaki bi da shi har ya gaya miki sunan iyayensa. Ni gata nake miki, gatan da uwarki ko mutuwa zaki ba za ta taɓa miki ba. Cikin sanyin murya na ta ce, "To zan ƙara tambayar sa Umma, ki yi haƙuri." Umma ta ce, "Ni sai an jima da Allah." Daga haka ta katse wayar cike da ɓacin rai. Amina ta karɓa ta ce, "Kin gama?" Nana bata ce mata komai ba. Amina ta ce, "To sai an jima." Daga haka ta shiga a daidaita da zai kai ta Islami. Dan dama kuɗin drop Umma ta bata. A hankali ne ta juya ta koma cikin gida. Umma ce zaune gaban wani rantamemen mutumi ita da Hajiya Turai. Umma na girgiza kai ta ce, "Wallahi malam ba a samo sunan iyayen nasa ba. Ka san yarinyar shashasha ce ga ta kuma yar fari babu wayo." Mutumin da ke kallon su da jajayen tula-tulan idon sa ya ce, "To ai tun farko na ce miki za a iya aiki da sunan nasa kaɗai kuma aiki zai ci kamar yankan wuƙa. Kawai dai in ji dumus." Umma ta gyara zama ta ce, "To madalla malam, kuma ai kai ma ka san kuɗi ba matsala ba ce." Yana muzurai ya ce, "Ya kika ce sunan nasa?" Umma ta ce, "Ibrahim." Girgiza kafa ya dinga yi bayan kusan minti ɗaya kalle ta da gefen ido yana murmushi ya ce, "Yana nan wani mai kyau, dogo sankame mai, sannan shi ba baƙi ba. Yana kuma da faffaɗin ƙirji." Umma ta ce, "Haka yake wallahi malam. Duk yadda ka faɗa wallahi haka yake." Ya ƙalƙale da dariya ya ce, "To ai jefaffe ne tun asali. Jifa kuwa ba na wasa ba aka yi masa. Gashi nan na ga jifa iri-iri a kansa. A jefe yake shi ai." Su Umma dai suka yi shiru suna kallon sa ya langabar da kai kamar mai nazari sai kuma ya gyaɗa kai ya ce, "Gashi nan an nuna min ashe ma ruwa biyu ne ko ta ɓangaren uwa ko na uba." Umma ta ce, "Ba shakka hakan take malam, ai buzu ne. Uwarsa wai 'yar Nijar ce." Ya wani dariya yana jijjiga kai. Umma ta ce, "To amma daga ina aka masa asirin malam?" Mutumin ya wani shi'umin murmushi ya ce, "Ɗan wani ƙauye ne kika ce?" Umma ta girgiza kai ta ce, "A'a, shi dai mai gidana ne ya san sunan ƙauyen nasu tunda har can ya je aka ɗaura auren, amma ni ban sani ba gaskiya." Ya ce, "To daga ƙauyen nasu aka jefe sa, wato ana masa baƙin ciki da ɗan abin da yake samu." Yana gyaɗa kai ya ce, "Shi ɗin mai ƙwazon nema ne tun da ya taso, yana kuma da farin jini. Dalilin da yasa ake jifansa kenan. Sirri ne mai ƙarfi aka masa, gashi nan na gani." Umma ta ce, "Ikon Allah, kuma gashi an Ga ya fito birni nema, dole kuma ya dinga samu sosai. Mutumin ya ce ƙwarai kuwa, sannan kamar yadda na ce miki, Allah ya yi sa da farin jini da cikar kamala. Duk wanda ya raɓa sai ya so shi so na gaske, zai kuma ya damƙa masa amanar dukiyarsa saboda yadda. Umma ta wani haɗare ta ce to ni dai yanzu so nake a masa yadda sisin mai gidana ba zai sake shiga hannunsa ba dan ubansa. Ka sa masa mugun tsanarsa wanda zai ji baya son ganinsa, baya son mu'amala da shi har abada. Hajiya Turai da ke kallonta ta ce idan aka yi haka ke kuma ai sai a iya cewa sai ya sakar masa ‘yarsa. Shirin Umma tai tana nazari, can wayar Umma ya fara ringi. Ta buɗe jaka ta fito da sauri ganin mai kiranta, ta ce minti 2 malam. Daga haka ta miƙe ta fita can tsakar gida, ta ɗaga wayar ta kai kunna ta ce malam barkanmu da safiya. Ta ƙara da cewa eh ba a dai samo sunan ba, nan da awa 1 za mu ƙaraso insha Allah. Don Allah ka jira mu malam, kaga dai daga waje mai nisa za mu zo. Hajiya Turai na kallon mutumin da ke gabanta ta ce kana ji malam, so muke shi Alhaji ya fita sabgar shi direban har 'yar tasa. Sannan maganar gini da ya ce za a yi ma 'yar a Zaria a rushe zancen kwata-kwata. Malam gaba ɗaya a sa ya ji baya son su gaba ɗaya, bai kuma son ganin su. Ita 'yar dama kawai ya sallama ma duniya ita. Sannan abu na ƙarshe, ka sa ma shi direban jin son zai koma inda ya fito, wato ƙauyen su. Ka sa zaman birnin ya gagare sa, idan ya so su koma can inda ya fito su ci gaba da zama shi da yarinya. Umma ta shigo ta zauna, Hajiya Turai ta kalle ta ta ce duk na gama gaya masa abin da zai yi. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce to shikenan. Dariya mutumin yayi sosai ya ce kuɗi, aikin ku aiki ne babba, kuma aiki dole sai da kuɗi. Kin ga kafin mu fara ɗaura aiki a kansa dole sai mun warware wanda yake kansa. Ba a haɗa aiki da aiki, sai wancan aikin nasu ya lalata min nawa, wato ya ƙi barin nawa ya wani tasiri, ko kuma nawa ya rage tasirin nasu, haka abin yake. Yanzu dai ni ne zan rage tasirin na kansa sannan in ɗora nawa. Umma ta ce to mu dai ko ma yaya za a yi kawai mu ga mun ci nasara malam. Sannan ya dai ta ce an saba yanzu malam. Abu dai shekara da shekaru ana tare ana harka, wannan karin a dube mu kar a tsola mana kuɗi. Hajiya Turai ta ce ai kuwa dai malam ai mana sassauci gaskiya. Yana taɓa baki na wasu 'yan sakanni sai kuma ya ce kawai ki dire 150,000, idan aikin ki ya ciki cika 50,000. Umma ta buɗe jakarta ta ciro zoben gwal ta aje masa ta ce gashi nan wannan 180,000 ce, ka riƙe ka fara min aiki. Ya Musa ya ce to an gama. Ta ce to malam zuwa nan da yaushe za a fara aikin? Sannan zuwa nan da yaushe za a fara ganin tasirin aikin? Ya ce yanzu zan afka jeji in fara aikin babu ɓata lokaci. Gaba ɗaya a yanzu zan yi duk abin da zan yi, zuwa gobe aiki zai fara ci kamar yankan wuƙa. Umma na murmushi ta ce to mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Aikin ka ai mun san ba wasa, mu yanzu za mu tafi sai na kira ka. Daga haka suka masa sallama suka kama hanyar wani ƙauyen daban. Liyana ta zaune falo har kusan 12, can ta miƙe ta nufi ɗakin da yake kwance. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin tana kallon sa. Saman gado ta gansa yana bacci, ta rufo ɗakin sannan ta shiga ɗaya ɗakin ta wanka ta ɗauro alwala, ta shirya ta fito. Sai da ta fara zagayawa ta kwaso kayan da Husna ta wanke mata, ta kai su ɗaki ta linke, daga nan ta dawo falo ta shiga kicin. Kallon kicin ɗin kawai take, akwai kayan miya da komai a gidan, kawai nama ne babu tunda babu firij. Ta fito ta tafi ɗakin sa. Ta buɗe ƙofar ɗakin a hankali saboda kada ya ƙara. Gun ATM card ɗinsa ta tafi ta ɗauka da makullin mota da na gida sannan ta fito. Cikin mintunan da bai wuce 30 ba ta fita ta je ta siyo kaji guda biyu da wasu kayayyakin amfani na girki sannan ta dawo gida. Ta sake ɗaura alwala ta yi sallah, bayan ta idar ta koma kicin ɗin. Sai kusan ƙarfe 2 ta fito daga kicin ɗin bayan ta gama duk abin da take. Gaba ɗaya ta gaji liƙis, uwa wacce ta yi girkin mutane 10. Ta faɗa kan kujera har ta manta rabon da ta yi girki don ko da wasa Umma ba ta sata wai saboda hayaƙi da warin gas. Duk sanda ta je gidan Anti Jamila ne take girki dan dama Anti Jamila ƙwararriya ce a wannan fannin. Tana gwada mata abubuwa da yawa na girke-girke. Abin da ya taimaki ne haɗin kenan har Allah ya taimake ta ta iya girkin. Tana ta zaune falo sai kuma ta miƙe ta tafi ɗakinsa ta buɗe tana kallon sa. Bata ga alamar yayi sallah ba, ta ƙarasa ciki ta tsaya ɓangaren gadon ta bubbuga filo da yake kai ta ce baka yi sallah ba. Ya buɗe ido da kyau ya kalle ta ya ce ina ruwanki? Kyama baki ta ce to dan ma ka samu ina tashin ka. Ta wani juya ido ta juya za ta fita, ya bi ta da kallo sai kuma ya ce ina son ruwan zafi. Ta jefa masa wani kallo ta to me za ka gaya min ko ni 'yar aikin ka ce? Daga haka ta fice daga ɗakin. Lamshe ido yayi yana son tashi amma ba shi da wannan ƙarfin. Bayan kusan minti 20 har wani baccin ya ƙara ɗauke sa, ta shigo ɗakin riƙe da butar ruwan zafi. Ya buɗe ido da sauri jin alamar buɗe ƙofa. Ban ɗaki ta shiga ta ɗaure boket ta juye masa ruwan zafin a ciki. Tana fitowa kuma ta fita daga ɗakin ba tare da ta kalle sa ba. Ya yunƙura ya miƙe zaune sannan ya sauka daga saman gadon ya shiga ban ɗakin. Ko da ya fito ya ga abinci a jiya a ɗakin, ya gama shiryawa ya yi sallah azahar. Yana zaune saman dadduma yana flas ɗin Abincin. Can ya jawo ƙaramin flask ɗin ya buɗe. Ƙanshin miya ne da hancinsa, ya buɗe ɗayan ya ga shinkafa ce. Kawai zuciyarsa ya ba su ai aiko mata da abincin akai, ya kulle ya matsar daga kusa da shi. Har aka yi la'asar ne har bata sake shigowa ɗakin ba, zuwa lokacin kuwa ya fara jin sauƙi. Fitowa daga ɗaki ya ganta kwance kan tusita tana bacci. Ya ƙarasa cikin falon, a hankali ya kai hannu ya buga kujerar. Ta buɗe ido da sauri za ta ƙwala ihu ta gansa. Dandan tunaninta aljanun daren ne ita ma ya zo mata. Ya ɗauke idonsa daga kallonta ya ce, "Sallah." Ta ce, "Ina ruwanka?" Bai ce komai ba ya juya ya koma ɗaki. Ƙaramar waya sai ya ɗauka ya zauna gefen gado ya ga miss call ɗin Nadiya har huɗu, sai kuma miss call ɗin Abba biyu, sannan message ɗin fitar kuɗi 25,000 bayan wanda aka yi masa wanda ta siyo masa magani da safe. Yana ta kallon alert ɗin sai kuma ya miƙe ya fita ɗakin tana zaune kan kujera yana kallon ta ya ce, "Me kika min da 25,000?" Ta baki ta ce, "To kaza na je na siyo na 10,000 na yi girki don ni bayan na san Abba na na baka har da kuɗin nama. 5,000 kuma na siyo kayayyakin ƙamshi, 10,000 kuma na zuba mai a mota. Idan ma kuɗin account ɗin naka ne suka ƙare sai ka kira su ka ce sun ƙare." Kallonta ya dinga yi, ta ɗan kalle su ta gefen ido sai kuma ta tura baki ta miƙe ta wuce ɗaki ya bi ta da kallo. Komawa cikin ɗakin yayi ya ƙara buɗe abincin da ta ce ta yi yana kallo. A cikin ransa bai yarda ita ta yi girkin ba duk da bai ci ba. Can da ya ɗauki cokali ya fara ɗanɗanawa nan ya ƙara tabbatar ma kansa ba ita ta yi ba. Duk da yunwan da yake ji bai ci abincin ba. Da magariba bayan ya fito daga masallaci ya ga almajirai biyu ya tsayar da su, sannan ya shiga cikin gidan ya fito da abincin ya juye musu ya koma kicin ya wanke kwana. Ɗaki ya shiga ya ɗauko makullin mota da ATM card ɗinsa ya bar gidan gaba ɗaya. Tana jin ya fita ta fito a raba gidan da sauri, ko gama goge jikinta ba ta yi ba don wanka take ta ji ya kunna mota. Ta kwara ruwa kawai ta ɗaura tawul ta fito da gudu. Hijab ɗin da ta fusgo ta saka akan tawul ɗin duka tsorace take da gidan tun da gari ya fara duhu dama hankalinta ya tashi. Ta saman dakalin da yake zama ta tafi ta zauna hawaye cike a idonta. Ta fi awa ɗaya wajen zaune ga uban sauro da ke ta cizonta har da guntun gyangyaɗinta. Sai bayan isha'i ya shigo gidan bayan ya yi fakin ya tafi ya kulle gate ya dawo yana kallon ta amma bai ce komai ba. Juyawa ya shiga cikin gida ta bi bayansa da sauri cikin kuka. "Ni wallahi kar ka sake fita ka bar ni ni kaɗai cikin gidan nan da daddare. Dan baka ga abin da ya faru da Husna ba ne har ta bar gidan nan shi yasa zaka wani tafi ka bar ni kuma ka tafi da mukulli." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Wace ce Husna?" Ta haɗe rai ta ce, "Ƙawata da ta zo gidan nan mana ta kwana." Ya ce, "Oh, ta tafi ne?" Na ta ce, "Aljanun dare ne fa suka zane ta, fuskar duk ya kumbura shine ta gudu." Ya ce, "Au haba." Ta wani ɗaure fuska tana kallon sa. Ya ce, "To Allah ya sa kar su dawo kanki tunda ita ta gudu." Yana faɗin haka ya hanyar ɗakinsa ta bisa da gudu ta fashe da kuka. Tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zaka min haka? Mene musu ni da za su dawo kaina?" Yana shiga ɗakinsa ita ma ta shiga tana kallon sa tana mai da numfashi hawaye cike a idonta saboda duk a mugun tsorace take. Ya ce, "Malama, kwanciya zan yi, ki tafi ɗakin ki sai da safe." Ta wani gwalo ido tana kallon sa sai kuma kawai ta nufi can ƙarshen gadon ɗakin ta zauna. Ya tsaya yana kallon ta sai kuma ya ce, "Okay, sai in bar maki ɗakin in koma wancan." Bata san sanda ta fashe da kuka ba ta ce, "Don girman Allah kar ka bar ni ni kaɗai, wallahi tsoro nake ji kuma ba zan iya kwana ɗaki ni kaɗai ba." Sai kuma ta haɗe kai da gwiwa tana rera kuka. Bai kuma ce mata komai bai kulle ƙofar ya ƙarasa cikin ɗakin. A hankali ta miƙe ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta tada sallan isha'i. Yana kwance ɗaya ɓangaren gadon waya kare kunnensa duk da can ƙasa ƙasa yake magana amma lokaci ɗaya ta gane da wacce yake wayar. Ta ja tsaki ta miƙe ta ɗaura duman ta linke ta aje ta nufi saman gadon ta fuske abin rufar da ke kai ta ɗauki filo ɗaya ta shimfiɗa. Tana ta juye-juye kan bargon can ta ƙara jan wani tsaki ta tashi ta tafi ta kashe wutan ɗakin ta dawo ta kwanta. Shi na bai daina wayar da yake ba kuma duk mai ta ba za ta ji abin da yake cewa a wayar ba. Ya ɗau kusan awa ɗaya bai gama wayar ba ya miƙe saboda iska da aka fara alamar hadari. Kunna wutan ɗakin yayi. Na ta lamo a ƙasa tana jin iska ita ma ta miƙe zaune da sauri ta bisa da kallo sai kuma ta tashi ta bisa falon. Ya juya ya kalle ta sai kuma ya ce, "Zan kwanta yanzu. Kin san na ce miki ba ni da lafiya, za mu yi magana gobe." Daga haka ya katse wayar ya ce, "Lafiya kike bi na?" Yin cewa komai ta tana kallon sa. Haka kawai ta masa rashin kunya ya ƙi yarda ta kwana a ɗakin sa shi yasa ma ta ƙi ce masa komai. Juyawa ya tafi ya kula duk tagogin gidan. Duka inda ya nufa sai ta bisa har ɗakin ta sai da ya shiga ya kulle taga sannan ya fito tana biye da shi suka koma ɗakin nasa. Kulle tagar ɗakin ya kashe wutan ɗakin ya kwanta ɓangare ɗaya na gadon. Ba ɗau lokaci ba aka fara yayyafi. Na daidai a tsorace take a ƙasan da take kwance. Can ta miƙe zaune a hankali tana kallon saman gadon sai kuma ta turo baki ta miƙe ta ɗauki filo ɗin ta koma saman gadon ta kwanta. Yana jin ta bai ce komai ba sai ma juya mata baya da ya rufe ido. Na yana jin saukar ruwa ta murgina a hankali ta koma bayansa ta yi lamo. Ta daɗe a haka ta kasa bacci kamar yadda shi ma ya kasa baccin. Da ta ji an yi tsawa sai ta ƙara matsawa gunsa a haka har bacci ya ɗauke ta daga ƙarshe. Can cikin bacci ta ji ana taɓa ta ta buɗe ido a tsorace. Za ta ɓara ihu ya rufe bakinta da hannunsa. Duka zaton Nihal aljanun dare ne ke tattaɓa ta cikin hijab tunda dama da shi ta kwanta a rai. A rikice take tattaɓa Jikinsa tana ƙoƙarin cire hannunsa daga bakinta. Ta ƙara ƙwara ihu kamar za ta shiɗe. Bayan ta gano shine ta faɗa jikinsa da sauri ta rufe fuskarta a ƙirjinsa tana kuka sosai. Dan Allah ka ce Abba na ya canza mana gidan nan, ni ba zan iya zama ba wallahi. Wayyo Allah na shiga uku. Ya riƙe ta sosai a jikinsa, shi ma ya ɗaura fuskarsa saman kanta. Tana jin yadda yake sauke numfashi a hankali. Ƙamshin turarensa shi ma ya taimaka wajen ƙara kwantar mata da hankali. Sun fi minti 10 a haka, jin ya ƙi sake ta, ta ɗago a hankali har lokacin gabanta na faɗuwa. Tana kallonsa cikin duhun, a hankali ta ji ya sake ta ya koma ya kwanta. Tana ganin haka ta yi saurin kwanciya bayansa tana kuka a hankali. Ko minti 5 ba ƙara ba bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Niyat kuwa bata sake komawa bacci ba, dan duk tunanin ta ƙilan shi ma ya ga aljanun daren ne shine ya ji tsoro ya riƙe ta haka. To shi ma ya ji tsoro ina ga ita, hakan ya ƙara ɗaga mata hankali. Ta dinga shige masa tana shashsheƙan kuka tana takurewa cikin hijab ɗinta. Raba daren Nihat ta tana musu gadi. Dan motsin da ta ji sai ta ƙara maƙale masa. Sai kusan ƙarfe 4:30 bacci ɓarawo ya sace ta. A hankali Khalil ya buɗe ido ta dalilin tada sallah da aka yi. Ya miƙe zaune da ƙyar ya kunna wutar ɗakin da yake ɓangaren yake, ya juya yana kallon ta. Baccin ta kawai take. Ya kalli tawul ɗinta da ke can ɓangaren sai kuma ya sauka daga kan gadon ya shiga ban ɗaki. Har ya dawo masallaci Nihad bata farka ba. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai da sauri. Ya ɗau ƙaramar wayarsa ya fita daga ɗakin. Sai ƙarfe 7 saura Nihad ta buɗe ido a hankali. Bin ɗakin ta da kallo, sannan ta kalli gadon, sannan ta kalli gefenta. Tawul ɗinta ta gani a yashe ta zaro ido ta kalli jikinta da sauri tare da miƙewa zaune tana gyara hijab ɗinta. Kad dai ya ganta a haka. Tunanin hakan ya sa ta rufe fuskarta da fulo tana ƙara rufe jikinta da hijab ɗin a kunyace. Daga ƙarshe dai ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Bayan ta idar da sallah tana zaune saman dadduma har garin Allah ya waye gaba ɗaya, sannan ta miƙe ta fito ta koma ɗakinta. Wanka ta yi ta shirya ta fito falo, bata gansa a falo ba sai wayarsa da ke saman kujera. Ta kalli ƙofar kicin ɗin alamar yana kicin. Ringin wayar ya fara yi, ta kalli ƙofar kicin ɗin da sauri. Da ta ga kamar bai ji ba tunda bai fito ba, tana tafiya a hankali ta ƙarasa gun wayar ta ɗauka tana kallon mai kira. Fata ta gani akan sikirin ɗin daidai nan ya fito daga kicin ɗin. Ta mayar masa da wayar ta aje, kamar yadda ta ƙi kallonsa shi ma haka bai yarda ya kalle ta ba. Ya tafi gun wayar ya ɗauka. Kallon sikirin ɗin yake ko ƙiftawa babu. Yana ta kallon har kiran ya katse. Ta ga ya zauna da sitil kuma idonsa na kan sikirin ɗin. Sake kiransa akai ya ɗaga kai ya kalle ta, suka haɗa ido sai kuma ya ɗauke kansa ya miƙe ya nufi ƙofar fita harabar gidan. Bayan ya fita still bai daina kallon wayar ba kuma ya ƙi ɗagawa. Zaunawa ya a saman dakalin da ya saba zama ya ɗaga kiran tare da sallama. Ya dai yi shiru yana sauraron sa har ya gama faɗin abin da zai faɗa, ya rufe ido a hankali ya ce gobe insha Allah. Yana faɗin haka ya ji an katse wayar, ya kalli sikirin ɗin sai kuma ya jinginar da kansa da bango. Ya daɗe a zaune sama da awa ɗaya ya kasa shiga cikin gidan. Na da ke ta zaune falo ta miƙe ta shiga kicin ta ga shayin da ya haɗa a cikin kofi har ya wuce. Har da ta iso inda yake bai sani ba, alamar inuwarta da ya gani yasa ya ɗaga kai. Ta jingina da bango ta ce me yasa ka bar shayin a kicin a buɗe kuma? Bai ce mata komai ba, ta tsaya kusan minti 2 can ta juya ta koma ciki. Dafa kansa yayi a karo na farko ya da na sanin barin wayarsa a kunne. Sai zai yi waya yake kunna wayar, yana gamawa kuma zai kashe. Kusan wata 3 kenan da ya daina kashe wayar. Tashi ya daga ƙarshe ya shiga cikin gidan, tana zaune saman kujera ta bisa da kallo. Kamar ya sani ya juyo ya kalle ta, ta ɗan turo baki ta ci gaba da kallon tibin da take. Har bayan azahar Khalil na ɗaki, na ta ji ana ƙwanƙwasa gate. Ganin ba ta ga alamar zai fito ba ta miƙe ta tafi ɗakinsa. Murda ƙofar ɗakin ta yi ta shiga ciki. A rufe ta ga idonsa ta ƙarasa inda ya aje mukullin ta ɗauka ta fita. Tana buɗe gate ɗin gidan ta ga Naf da Zule a tsaye, tana ɗan buɗe ido cike da fara'a ta ce la. Sannu ku da zuwa. Naf ta ce na da yaushe Husna ta bar gidanki? Na da gabanta ya mugun faɗuwa dan sai a sannan ta tuna magana aljanin dare da ta mata. Cike da ƙarfin hali ta ce jiya da safe. Naf ta kalli Zule sai kuma ta kalli na ta ce to lafiyar ta kalau ta bar gidanki? Na ta maraice ta ce ni dai da safe na ganta jikinta wani iri kamar an zane ta, fuskar ta duk ya kumbura, haka ma bakinta da idonta. Shi ne ta ce min wa aljanin dare ne suka mata haka. Naf da Zule suka kwashe da wani dariya, barin Naf da sai da ta kai ƙasa saboda dariya. Naf ta ɗago bayan ta yi dariya mai isar ta ce halan ku bi kaɗai ne a gidan ko? Na ta girgiza kai ta ce a shi ma yana nan ai. Zuli ta ce ke kuma kina ina san da aljanin daren ya mata haka? Na ta ce ni dai bacci nake kuma ai kun san an yi ruwan sama. Kawai na tashi da safe na ganta a kicin duk an zane ta. Ta ce min ɗauko mata jakarta da wayarta. Dariya kawai su Zuli suke har da ƙyaƙyatawa. Na dai kallon su take da tsabar mamaki. Suka ce to sai ki daure ki zo duba ta a asibiti idan tana can rai a hannun Allah an bata gado ma. Mu kuma ce mana tai bata kwana a gidanki ba, hatsari tai za ta tafi Kaduna jiya da daddare an kira ta mamarta ba lafiya. Na ta gwalo ido.
Ido tana kallon su. Naf ta ce, ai kam dai tana asibitin da aka taɓa kwantar da ƙawar Zuli. Na san kin gane asibitin. A hankali na ta ce, na gane. Naf ta ce, sai ki gaya masa ya kawo ki ku duba ta. Dan da aiki ma ake da niyyar mata a idon ta ɗaya, daga baya kuma idon ya buɗe kaɗan. Daga baya kuma idon ya buɗe kaɗan. Na ta ce, to zan gaya masa. Naf ta ce, mu yanzu akwai inda za mu, amma za mu haɗe a asibitin anjima in ya kai ki kenan. Na ta ce to. Daga haka suka koma motar, Naf ta bi su da kallo. Sai da suka bar layin sannan ta juya ta koma cikin gida. Ɗaya ta gasa bakin ƙofar falo tana ƙarasawa ya haɗe rai ya ce, waye yake ƙwanƙwasa gate ɗin? Babu yabo babu fallasa ta kalle sa ta ce, ƙawaye na ne. Sun zo sun faɗa min wai Husna ba ta da lafiya, wai har za a yi mata aiki a idonta ɗaya. Ni dai wallahi ka kai ni in duba ta tunda a gidan nan aljanun daren suka mata haka. Kamar za ta yi kuka ta ƙara maganar, ya dinga kallon ta can kuma ya koma. Bayan la'asar ta ga ya shirya yana riƙe da mukullin mota, ta miƙe da sauri. Kafin ta ce komai ya ce, in kin shirya ina jiran ki, idan kuma baki shirya ba in yi tafiya ta. Da sauri ta tafi ɗaki ta ɗauko hijab ɗinta ta saka. Bayan sun bar gidan ta ga sun hau saman titi. Ta ce, asibiti za mu je. Ya ce okay. Nan ta gaya masa asibitin, tana ganin sun kusa asibitin ta ce, ba za mu siya mata wani abu ba? Ya ce okay, za ki siya mata wani abu kenan? Ta ce eh. Ya ce, me za ki siya mata? Ta ce, ga wasu fruit can, kawai ka tsaya na siya mata. Fakin ya daidai wajen ta buɗe motar ta tafi. Su haɗa mata kayan marmarin na 10,000. Suna haɗawa ta shigo motar tana kallon ta ce 10,000 ne. Ya ce okay, ki ba su. Ta ce, to ina ATM card ɗin? Ya ce, ATM card ɗin wa? Ta wani kalle ta ce, naka mana. Ya ce, ni na ce maki ina da kuɗin siyan fruit ne? Ta marare ta ce, to amma ba sai da na tambaye ka ba. Ya ce, ba ni da kuɗin biyan fruit ɗin ƙawarki. Kamar za ta yi kuka ta ce, na shiga uku. Bayan kasa na ce su haɗa fruit ɗin, ni yanzu ya zan ce musu? Ya ce, ke ina ATM card ɗin naki? Ta yana rai da ido ta ce, ba ma ni da shi, kuma wallahi babu ko sisi account ɗina tunda Abba ya daina bani kuɗi. Ya ce, sauka ki ce musu su mayar da fruit ɗin su, kin fasa siya. Ta gefen ido take kallon alamar ATM card ɗin nasa da ke aljihun rigarsa. Can ta zura hannu da sauri ta tafki ATM card ɗin. Riƙe aljihun ya ce, ke? Ta haɗa rai ta ce, idan baka sake ba zan karya wallahi. Sai kuma ya cire hannunsa a hankali. Ta turo baki ta zara ATM card ɗin ta sauka daga motar, ya bi ta da kallo. Ta ba su suka cire kuɗin. Ta koma mota tana kumbure kumburen baki. Ta buɗe handbag ɗinta ta saka ATM card ɗin a ciki ta kulle. Bayan wasu sakanni kawai ya tada motar suka bar wajen. Suna isa asibitin Nihad bata taɓa tunanin zai shiga ɗakin ba, amma sai kawai ta ga ya shiga. Husna na haɗa ido da shi sai da ta firgita. Sinab da Zuli da wasu ƙawayensu biyu da ke ɗakin suka miƙe ganin irin firgitar da ta yi. Nihad ta kasa ƙarasawa cikin ɗakin, ta maƙale jikin ƙofa ganin yadda kamannin Husna ya canza. Ita tsoronta ma take ji yanzu, shi kam ya ƙarasa tun cikin ɗakin har gun gadon, ya kalli Sinab a hankali ya ce, sannun ku. Siyama ƙawar Nab tana murmushi ta tashi daga saman kujerar da take zaune ta ajiye masa tana kallon sa. Cikin taushin murya ta ce, yau sannu da zuwa, ga kujera na. Yana kalle ta ya ce, na gode, ki zaman ki. Kallon Siyamar kawai Nihad take, babu yabo babu fallasa. Ai tun sanda Husna ta kalli Khalil sau ɗaya ba ta sake yarda ta ƙara kallon sa ba. Sai juye-juye take daga inda take zaune kamar wacce cinnaka ke cizo. Nab, Zuli da Siyama sai kallon Khalil kawai suke. Ya lafa gadon da Husna ke kai yana kallon ta da kyau, ya ƙasa da murya ya ce, yaya kike ji a jikinki? Nab ta kalli Zuli da sauri. Husna dai kawai kai ta gyaɗa babu bakin magana. Ko kaɗan Nihad bata ji abin da ya ce ba, yana gyaɗa kai ya ce, ina ƙara miki maraba zuwa gidana. Yana gama faɗin haka ya juya ya bar wajen, duk suka bisa da kallo. Zuli da Nab sai kallon juna suke da wani irin mamaki. Husna dai bata ɗago ba, yana isa bakin ƙofa ya amshi fruit ɗin hannun Nihad ya ajiye musu nan bakin ƙofar a saman wani tebul. Ya juya ya kulle musu ɗakin. Har suka shiga mota Nihad bata iya cewa komai ba, kamar yadda shi ma babu abin da ya ce. Amma ta yi mamaki da Husna ta koma haka. Tana ganin ya ɗau hanyar gidansu ta ɗaga kai ta kalle sa. A ƙofar gida ya fakin, ta sauka ta shiga gidan ba tare da ta jira sa ba. Tana shiga falo ta kalli Nihal da ke falo tana mata maraba da fara'a a fuskarta. Nihal bata wani saurare ta ba ta ce, Umma fa? Nihal ta ce ba ta nan. Nihal ta taso tana kallon ta ce, kin ga yadda kika yi wani fresh kika ƙara haske sis, amma kin rame gaskiya, mu je ki gaida momi. Daga haka ta ja ta zuwa ɓangaren momi. Nihal dai gabanta sai faɗuwa yake dan yau kuma bata san me momi za ta ce mata ba. Ga mamakin ta ta gaida momi sai ta ga ta amsa mata cikin fara'a. Cikin sanyin murya ta ce, momi ina su Sides? Momi ta ce sun tafi Islamiyya. Ya gidan? Ta ce lafiya lau. Momi ta ce ina Ibrahim ɗin? A hankali ne ta ce yana ƙofar gida. Momi ta ce okay. Na ta ɗaga kai ta kalli momi da ke kallon ta ce, momi su Sides ba su taɓa zuwa wurina ba. Momi ta ce za su je insha Allah. Na da ke zaune falo ta miƙe ta fita. Momi na kallon na ta ce kin shiga kin gaida abban ki ne? Yana falon sa. Na ta girgiza kai ta ce a'a. Momi ta ce to in za ku fita ki shiga ki gaishe sa. Na ta sun kuyar da kanta ƙasa bata ce komai ba. Bayan wasu 'yan sakanni a hankali momi ta ce ina sake tunatar miki ki riƙe mijinki, ki bi sa, ki masa biyayya, ki zauna lafiya da shi, farin cikin sa ya zama naki, baƙin cikin sa ma ya zama naki. A yanzu baki da wani gata a duniya sama da shi, shine gatan ki Nihat. Kar ki yarda Ki bari baraka ya shiga tsakaninku har a jikan abban ki ba kallon ki zai ba, tunda a haka ƙaddarar ki ta zo, sai ki haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki, sai Allah ya dube ki. Insha Allah ina da yaƙini Ibrahim ba zai cuce ki ba, ba zai bari kuma ki kuka ba. In har kika amshe sa a matsayin mijin da Allah ya zaɓa miki a nan duniya. Na ta ɗaga kanta, hawaye na sauka idonta, tana kallon mahaifiyarta. Mami ta ce duka wani wanda zai zuga ki kar ki zauna hanya ɗaya da shi, don ba son ki yake ba, maƙiyin ki ne shi ne. Na ta gyaɗa kai da ƙyar, hawaye na bin kuncinta, ta ce to momi, na gode. Ita kanta momi daurewa kawai take, cike da ƙarfin hali ta ce idan ma da wani abu za ki iya dinga amsar wayarsa ki kira ni har zuwa lokacin da zai yarje miki riƙe waya. Allah ya miki albarka. Allah i baku zaman lafiya mai ɗorewa. Nan ma Nihad kai kawai ta gyaɗa ma momi, hawaye na sauka idonta. Salama Khalil ya yi bakin ƙofar falon. Momi ta amsa ya shigo ciki. Kallo ɗaya ya ma Nihad da ke goge idonta, ya zauna ƙasa ya gaida momi a hankali. Ta amsa da fara'a tana tambayar sa gida. Miƙewa Nihad ta yi, wasu hawayen na sauka idonta, ta fita daga falon ta koma asalin falon gidan. Nihad na ganin ta ta miƙe tana kallon ta har ta zauna kan kujera. Nihad ta ƙarasa ta zauna kusa da ita, a sanye ta jawo ta jikinta ta ce ki yi haƙuri sis. Na san duk abin da mami ta gaya miki abu ne da zai miki amfani. Abu ne da zai taimake ki har ƙarshen rayuwa. Don Allah Nihad ki daure ki amfani da shi. Nihad ta fashe da kuka sosai. Nihad ta rungume ta, ita ma tana hawaye. Nihad ta yi kukanta mai isarta, Nihal na ta rarrashinta. Ɗaga jajayen idonta ta tana kallon Nihal da ita ma idonta ya ja. Cikin rawar murya ta ce amma ke ma kin san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba Nihal. Ba zan taɓa iya yin wannan bidiyon ba har in bar shi a wayana. Ba halina ba ne yin bidiyo haka. Tana faɗin haka ta ƙara fashewa da sabon. Nihal ta rungume ta a sanyaye ta ce na san ba halinki ba ne. Amma lokaci yana zuwa da gaskiya za ta bayyana. Insha Allah za ki dariya wata ran. Kai kawai Nihal ta gyaɗa mata tana share hawayen da yake tsaya mata. A hankali Nihal ta ce mu je falon Abba mu gaisa. Na san yana ciki. Nihal da ta yi shiru, Nihal ta miƙe ta kamo hannunta suka nufi falon Abba. Nihal ce ta yi sallama bakin ƙofar falon. Ya amsa ta shiga ciki tana riƙe da hannun Nihal. Tunda ya ga Nihal ya haɗe rai sosai. Nihal dai ta kasa ɗago kanta. Nihal ta sa suka zauna ƙasa daga gefen Abba tana kallon Abban a sanye ta ce ‘'yar uwata ce ta zo za ku gaisa Abba. Sai a sannan Nihal ta ɗaga idanuwanta ta kalli Abba cikin rawar murya ta ce Abba ina yini? Abba ya miƙe ya ce wa ya kawo ki gidan nan? Cikin kuka ta ce tare muka zo da shi. Abba ya ce ba na ce ba na so in sake ganin ƙafarki a gidan nan ba. Wato baki ji me na ce miki ba shi yasa kika zo ko? Nihal na kuka ta ce don Allah Abba kai haƙuri. A fusace Abba ya ce to bari ki ji. Yau ya zama farko kuma na ƙarshe da zan sake ganin ƙafarki a gidana. Ba na buƙatar ki kwata-kwata. Ki je can ki yi rayuwarki amma wallahi kar in sake ganin ƙafarki a gidan nan. Idan kuwa ba haka ba da abin da na miki ke kika siya. Sannan ita ma uwarki zan ɗau mummunan mataki a kanta in har ta sake bari kika shigo min gidana. Na ta ce to ni ma Abba ka samar min wani wajen daban inda zan koma makaranta, babu abin da zai sake dada ni gidan nan. Abba wannan ƙaddarar da ya samu ne ba ita ta zaɓa ma kanta ba, kar ka manta. Ita yarinya ce har yanzu. Me yasa ba za mu taya ta rungumar ƙaddarar ta ba? Ko za ta samu sassauci a ranta? Me yasa za ka dinga korar ta Abba? Shin me yake faruwa da Abba ne haka har yake korar Nihal? Ko dai aikin su Umma ya fara ci ne? Ma da kashi na gaba dan jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.